Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labarinmu na sashen Hausa na wannan rana ta Talata, inda muke 2 ga watan Ramadan na shekara 1445 hijira Annabi Rahama Baban Kasim daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Maris cikin shekarar 2024 miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗan na Maryam. Ga kuma labarin namu daki-daki, inda za ku ji cewa a ranar Litinin inda ta gabata ne 11 ga wannan wata na Maris da muke ciki na shekara 2024, al'ummar musulmai suka tsinci kansu, ko a ce suka wayi gari ɗauke da azumin Ramadana na shekara 1445. Domin sanin falala da kuma amfanin goman farko na wannan azumin na Ramadana, hakan ya sa abokanan aikinmu suka zanta da wasu malamai, ga kuma abin da hira tasu ta kaya kamar haka.
Ya kamata kowa, in dai kai musulmai ne, ka yi ƙoƙari ka fara azumi yadda musulmai suka fara shi. In an ka ce an ga wata, ka yi ƙoƙari alherin da akwai cikin kwanakin na farkon nan ka same shi. Tun da kamar yadda muka ce, akwai wani hadisi da an ka ce ko nan na farko magafira ne, na biyu su rahama ne, na biyu magfira ne, na uku shine itq minan nar. Amma muka ce malamai suka ce wannan bai tabbata ba. Oh. Amma ko in bai tabbata ba, ko wani society, ko wajen kahirai, in idodinsu suka zo muna gani kaka in lokacin Allah alheri, Allah ya gan cikinku alheri. To kenan mu yi ƙoƙari kwanakin nan kowa wanda yana da wani abu ya taimaka dan uwan shi. Paske kaga azumi Allah ya wajiban shi gare mu dan ya gani ha wanda yana da kuɗi yana iri irin abunci, ya ga wanda bai da abinci kaka yake rayuwan shi, kaka yake rayuwan shi. Saboda haka ne Allah ya ba mu azumin nan. To wajen iftari kana ganin wasu suna kawo abubuwa, abinci iri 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 iri. To 10 ko 15. To dan uwa, abincin nan in ka ɗauki guda ka ba dan uwanka da kusa gare ka, cikin kwanakin nan, alherin da kana samu Allah dai. Mu tabbata mun ka ji fa, mu tabbata an ka duk aikin da mutum yayi ana ya hidda cikin su. Mu yi ƙoƙari vraiment kwanakin nan mu gwada ma Allah alheri cikin mu kamar yadda manzon Allah ya ce.
A ɗaya ɓangare kuma za ku ji cewa albarkacin wannan wata na azumi ne dai ya sa gwamnati, musamman ma ministan da ke kula da ma'aikatun gwamnati, ta ragewa, ko in ce ta kawo ma masu ma'aikatan gwamnati wani rangwame, musamman ma abin da ya shafi sha'anin lokutan su na aiki, musamman ma a tsawon wannan watan azumi, inda aka mayar da lokutan na ayyuka a wannan wata na azumi akan bai ɗaya. Hakan ya sa dai abokanan aikinmu suka zagaya a cikin wasu makarantu domin tattaunawa da malaman, ga kuma abin da hirar tasu take cewa.
Za mu yi magana bisa wagga rana da aka maida sabka guda ta makaranta. Da makaranta sabka biyu muke yi, mu shigo ƙarfe 8 mu huta ƙarfe 12, kuma da maraice mu komo ƙarfe 3 mu huta ƙarfe 5:30. Kenan yanzu saboda alfarman wata azumi, mai girma minista na kula da ilimin yara ta ba mu daman mu zanƙi yin sabka guda, shine mu shiga ƙarfe 8 mu sabka ƙarfe 2 na maraice. Kuma ana raba da hutu na minti 30 30, daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 10:30 a huta, kuma daga 12 zuwa 12:30 a huta, insha Allah.
Sai kuma a ta ɓangare ɗaya, duka a ta dalilin dai wannan wata na azumi, hakan ya sa abokanan aikinmu suka zagaya a cikin kasuwanni domin sanin ko ya farashin kayayyakin kasuwa suke, musamman ma abin da shafi kayan miya. Ga kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Kayan miya wani abu ne wanda al'umma suke amfani da shi, musamman ma a wannan lokaci da muke na watan Ramadan. Hakan ya sa abokanan aikinmu suka zagaya a cikin kasuwanni, musamman ma inda ake sayar da kayan miya, domin duba ko yaya farashin kayan miya yake a ciki. Habibu Dauda, wani mai sayar da kayan miya, ya kawo mana ƙarin haske.
Tamam, ba mu san komai an matsalar ba dai kai insha Allah, amma nake gaskiya bana kasuwar dai sai a hankali. A komai ya canza, komai ya canza. Duk abin da ka sani shi kayan za ka samu shi 100 ko 350 ma. Gaskiya ta Allah. Tun wanga kin gani dai gashi dai cin tanka dai bara muna san shi jika da 50 300, bana ya kai 700. Kenan kin zana ko canji. Yanzu da jiya ne na sai shi wala 700. Kenan kin gani akwai canji, kuma san di azumin gare ne an ka canza shi.
Kira? Ba mu da wani kira, kawai Allah kamun da sauƙin wannan lokacin da muke cikin shi. Don komi lokaci ne, komi kuma shi na iya shigiya insha Allah.
Daga nasa ɓangare, wani mai sana'ar sayar da kayan miyan shi ma cewa ya yi a bana kayan miyan suna da sauƙi.
Kaya suna tuwa kaɗan kaɗan. Wallahi kilan da ba akwai kilan ba dama ba. Kaɗan kaɗan na suka tuwa sayan kaya. Ramadana na yanzu. Tira 20, 350 duk ana saida. A dai samu kuɗi. Kaɗan kaɗan dai na kana ana ta yi. A kaya ba su da tsada. Da 20 20 ƙulla 350. Gaskiya gani wa ƙulla 20 20. Kaya akwai sauƙi gare.
Watan azumi dai ya kasance watan rahama ne da kuma jin kai da ƙaunar juna, don haka kowa yake nasa ƙoƙari na ganin cewa ya samu rabonsa na hasanat da kuma lada mai ɗimbin yawa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin labarin namu na dare nan muke ce muku ma salam.